Aminiya ta ce, kashi na 10, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. A lokacin da Daɗi ɗan Afras ya zo asibitin ya ga yaran, ya ce namijin sak Afras a lokacin yana yaro. Ya tambaye Zina akan wani suna take so a sa musu. Huɗu ba da shi, ta ce a sa ma namijin Afras. Momi sai da ta yi hawaye don jin daɗin sunan. Macen kuma ta ce a sa sunan momi ɗin Afras. Jin haka mom ɗin ta ce a'a, marigayi ya taɓa faɗa mata in dai ya haifi mace sunan matar shi zai sa. Jin haka ya sa Zina ta saki kuka. Mom ta rarrashe ta yi shiru. An yi ma macen huɗu ba da Zina tana ta samun sauƙi. Kwanan ta 5 aka sallame ta daga asibitin suka koma gida. Tana ta samun kulawa wajen momi ɗin Afras. Idan ta zauna ta kallon yaran tana jin son su na shiganta, tana faɗin ina ma Afras yana nan ya ga yaran shi. Wani hawaye mai zafi yake fita daga idonta idan momi ta same ta cikin wannan halin, ta yi ta mata nasiha akan ta daina sa damuwa kar ta ja ma kanta matsala. Yau Juma'a kuma ranar sunan Zina da Afras, mutane sun taru sosai, an haɗa gagarumin biki. Man ba ƙaramin kuɗi ta kashe ba wajen sayayyan kayan yara. Ita ma Ummi ɗin Zina ta yi sayayya sosai. Zina babu abin take sai kuka, har Ummi ta yi fushi da ita tana ta faɗa, yau ranar suna amma kin zauna kina ta kuka sai ki ta yi. Mom ta ce haba Ummi, ai ba faɗa saki mata ba, ai ba amma yaro haka. Ta ce yi shiru Zina, kin ji ki daina wannan kukan. Ganin yadda mom take rarrashin Zina yasa abin ya bata haushi, ta ce aiki ya ganku. Ita kuma Zina tana kuka ne tare da ayyanawa da ma mijinta yau yana raye ya ga wannan ranar da wani irin taro zai haɗa. In ta tuna hakan sai ta ta kuka. An yi sunan kowa ya watse, duk wanda ya zo sunan ya ga yaran sai ya ji kamar ya wuce da su don kyau. Maisha tana zaune da ɗan cikinta na wata 7. Adil yana ta mata hidima, duk abin da ta ce shi yake mata. Don Adil Allah ya yi shi da son yara, duk ya tada gida wajen kula da Maisha don yana burin shi ma ya ga ɗan shi na cikin shi. Ita ma ganin yana son cikin yasa take amfani da daman take ƙara tusa mishi kanta, kuma babu laifi yana biye mata ba kamar da ba. Zina tana zaune tana karatu ta cikin system ɗinta. Afras da Small Zina suna ta wasa. Yaran yanzu watan su 10 sai wayo, gashi ba su da ƙiriniya, har ta nono bai dame su ba. Ganin haka yasa aka fara ba su abinci a lokacin da suka cika shekara 1 da wata 2. Ta yaye su a lokacin suka shirya tafiya umara, ita da yaranta da Abda sun je umara sun gama aikin su, suna ta yawo suna siyayya, yawanci sayayyan duk kayan yaran ne. Sun fito daga wani shagon kayan yara a lokacin Maisha da Adil suka zo shiga shagon su ma tare da yaransu, wanda Adil riƙe a hannun shi. Ganin Zina yasa ya tsaya, ita kuma Maisha ta ɗaura fuska ta shiga cikin wajen tare da faɗin sai dai ka kalle ta amma ta ma nisa tunda ta yi aure. Zina ta bi ta da ido da mamaki, ya matsa da murmushi ya ce Zina ke ce a nan? Ta ce eh. Abda ta gaida shi ya amsa da fara'a ya ce yaranki ne wa'innan? Abda ta ce ta bashi amsa da eh. Ya kamo hannun Small Zina ya ce wow, so cute. Gashi ganin haka shi ma Afras ya matsa kusa da shi yana dariya, ya ji yaran sun burge shi, ya ayyana da ma a ci yaran shi ne. Ya ce ina dad ɗinsu ba? Dukansu suka yi shiru. Zina ta yi gaba, ya ce ma Abda ya na ga kin yi shiru? Ta ce dad ɗinsu ya rasu. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ma Abda gaisuwa sannan ya ce ta bashi namba ɗinta sai kira ta ya Zina gaisuwa. Ta amsa da to, ta bashi namba ɗinta na Najeriya don gobe za su wuce. Ta kama hannun yaran suka wuce suna ta mishi bye bye, shi ma yana musu har ga Allah ya ji mutuwar mijin Zina, ya kuma tausaya mata tare da yaranta. A lokacin da ya shiga cikin shop ɗin ya ga Maisha tana cika tana batsewa, ta ce kai abin da kai kana ganin ka kyauta kenan na wulaƙanci, ka je ka tsaya kana musu magana ni ka share ni ina jiran ka a nan. Ya ɗaura fuska tare da faɗin na tsaya ki abin da zaki yi. Ya juya tare da faɗin in kin gama abin da kike yi ki same ni waje. Wani baƙin ciki ne ya kama ta tare da tsanan Zina. Ranar Adil kasa bacci yayi, daga ya rufe ido Zina yake gani tare da yaranta wanda ya je na matuƙar so. Ya burgewa to amma me yasa Zina ta kasa tsayawa su gaisa ma da kyau? Take take ta ɗaura fuska. Maish ta ce ina fa ina fata magana kai banza da ni. Ya daga kai ya ce ina ji. Ta ce daga nan za mu Dubai ɗin ko? Ya ce no, Najeriya za mu wuce. Ta ce Najeriya? Da mamaki take mai tambayan. Ya ce eh.
Jin haka yasa ta zauna tare da tunanin mai zai kai Adil Najeriya bayan babu zuwa Naija a tsarin shi yanzu, kai akwai wani abu. Haka ranar dukan suka kwana tare da tunanin ita da Adil ɗin. Su Zina sun koma gida ita da Zina tunda mijinta ya rasu da ke zaune wajen mom ɗin Afras ɗin. Yanzu haka ma gidansu Afras ɗin suka sauka. Abda ita ta wuce gida, kwanan su 5 da dawowa Adil su ma suka dira a Najeriya. An gyara musu gidansu, a nan suka sauka. A ranar ya kira Abda ta ɗauka, bayan sun gaisa ya ce ina Zina? Ta ce tana gidan iyayen mijinta, a nan take yanzu. Ya ce a ina kenan? Ba tare da wani abu ba Abda ta faɗa mai gidan, ya yi godiya tare da yi mata sallama. Washe gari Adil ya nufi gidan, ya samu masu gadin gidan, ya ce ya zo wajen Zina. Suka ce mai injuwa za mu ce? Ya ce Adil ka ce mata na zo yi mata gaisuwa. Jin haka suka buɗe mai gate ɗin ya shiga gidan. A lokacin Zina da mom suna falo suna fira. Mai gadin ya yi sallama, bayan sun amsa ya ce ana sallama da Zina. Ta ji gabanta ya faɗi, ta ce waye yake nema na? Ya ce wai Adil ya zo miki gaisuwa. Ta ce ka je ka ce bana nan. Jin haka mom ta ce mai gadin ya ce tana zuwa. Ya amsa da to ya fita. Mom ta ce waye shi? Ta yi shiru can ta ce wani friend ɗina ne. Mom ta ce haba Zina, shine ba za ki fita ba, ai babu kyau wulakanci, maza ki tashi ki je ki. Ta amsa da to ba dan ranta ya so ba. Ta ɗauki dogon hijab ta sa sannan ta fita, ta same shi cikin mota, ta zagaya ta inda yake ta tsaya. Ya yi ɗan murmushi, shi ma ya fito daga motan ya ce Zina ya gida? Ta amsa da lafiya. Sannan ya amsa mata gaisuwa ta amsa sannan ya mata gaisuwa ta amsa da ta gode. Ta fara tafiya ce haba Zina, ina sa ki muna magana? Ta ce gida zan shiga tun da ka min gaisuwa din. Ya ce Zina wai mai yasa kike haka? Ai ya kamata ki kawo min yaran mu gaisa da su. Ta ɗaura fuska tare da faɗin to. Ta shiga cikin gidan, ya bi ta da kallo. Jim kaɗan sai ga ta fito tare da yaran. Ta tsaya ta gefe yana ma yaran wasa, suna ta dariya, ga su da baki suna ta mai surutu. Yana dariya ya ɗauko leda guda biyu ya ba su, suka amsa suna murna. Ya kalli Zina da ta sha mur ya ce to ni zan wuce sai wani lokaci. Ta amsa da to an gode. Ta kama hannun yaran suka fara kuka ganin Adil zai wuce. Ganin haka yasa ya ce kar su yi kuka zai dawo. Ya ja motar shi fita. Ganin ya fita din suka saka kuka, ta fara rarrashin su har suka shiga ciki. Mom ta ce mai aka musu? Ta ce kawai daga sun ga zai tafi suke wannan kukan. Ta ce ayya yaro kenan. Ta tashi ta janyo jikokin nata ta fara rarrashin su, suka yi shiru suka miƙa mata ledan da ya ba su, su chocolate ne da su biskit kala kala na waje ɗin nan su ne kala kala a ciki. Mom ta ce har da tsaraba, dole ku yi kuka dan zai tafi. Zina ta ɗanyi murmushi. Bayan Zina ta shiga ɗaki ta kwanta, yanzu twins wajen kakarsu suke kwana. Ita a yanzu Adil baya cikin tsarin rayuwanta tunda ta rasa mijinta, ta cire komai a ranta, take ganin ba za ta iya ƙara kallon wani namiji ba da sunan so ko aure ba. ‘Ya'yanta ma sun ishe ta rayuwa. Wannan abin Zina ta sa a ranta. Adil tuƙi yake amma yana ganin Zina ya rasa wani irin azababban so yake mata. Ga yaranta wanda suka shiga ran shi, jinsu yake kamar yaran shi. Har ya kai gida yana wannan tunanin a lokacin da ya shiga cikin falon gidan ya ga Maisha tana cika tana batsewa. Ya ce ina Ahmad? Ta banza da shi. Ganin haka ya ce ba da ke nake magana ba. Ta ce na kai shi gidanmu. Ya ɗaura fuska tare da faɗin ba na hana ki fita ba ba tare da izini na ba. Ta yamutsa baki tare da faɗin duk ka gama abin da abin ka fita ne dai sai na yi. Dama tun da na ci ka ce mu dawo Naija na san akwai dalili. Dama mijin wancan yar iskan ne ya mutu, wato shine ka dawo ka jajibo ta. To wallahi saukan mali ta ci ta riƙe wajen tana hawaye. Ya ce ki dinga sana abin da zaki faɗa akan Zina, domin Zina ta fi ki, ita ce macen da nake so kuma har gobe nake burin aure. Darajar Zina ɗin kike ci, shi yasa nake jure duk wani abu nake zama da ke, inda ba dan ita ba da na daɗe da rabuwa da ke. Ta ce Adil akan wata mace kake faɗa min haka? Ta shige ɗakinta da gudu tana rusa kuka. Ya yi tsaki ya kuma barin gidan. Tunda Maisha ta san Zina ba ta da aure ta shiga cikin damuwa, ta takura ma Adil akan su koma China, amma ya ƙi, ya ce mata ya dawo kenan. Haka suke zama kullum, ita ba ta jin daɗin shi, shi ma baya jin daɗin ta. Duk abubuwan da take mai da dan ya ji daɗi duk ta daina. Kullum sai mita, in ya gaji ya bata waje. Shi yanzu babu abin da yake damun shi illa a ce yau ya samu Zina. Zina tana falo suna wasa da twins, sai ga mai gadi nan ya yi sallama, ta amsa, sannan ya shigo ya ce ga shi wai in ji Adil ya ce a ba ma twins leda ne manya-manya guda uku. Ta amsa tare da faɗin ka ce an gode. Ya ce ai ya wuce. Ta amsa da to. Mom ta fito ta ce a Wa'innan kayan fa? Ta ce Adil ne ya ce a kawo masu Afras. Mom ta dariya tare da faɗin Allah sarki baya gajiya da hidima, tun da ya zo mata gaisuwa bai ƙara zuwa ba, sai dai ya ba mai gadi ya kaya ya kawo ma yaran. Mom ta buɗe ledan ta ga kaya ne masu tsadan gaske ya siyo da takalmi masu kyau. Mom ta kalli Zina ta ce ya kamata dai ni ma in mishi godiya. Zina ta yi shiru bata ce komai ba. Mom tana son duk wanda yake son jikokinta, ba ta iya ɓoye son su a ko'ina, ko kuda ba ta so ya taɓa mata su, sai yasa ba ta cika son suna fita sosai ba. Adil ya yanke hukuncin turawa wajen iyayen Zina don wannan karan da gaske yake ba zai bari ya kuma rasa ta ba. Hakan ko aka yi. Iyayen shi sun je sun sami daɗin Zina sun mai magana, ya ce su bashi ɗan lokaci kaɗan zai kira su. Suka yi godiya tare da sallama. A lokacin da ya je gida ya sanar da Ummi. A lokacin Sahir yana wajen, ya ce ma daɗi ai Zina tana son Adil, domin kuwa a ranar da suka dawo da maganan zai turo ta dawo, sai kuma ta tarar da ana bikinta. Daɗi ya yi shiru tare da tunin lokacin tabbas Zina ta ce tana son faɗa mai magana, duk sai ya ji tausayinta ya kama shi, ya ce Zina kin min biyayya kin auri mijinta na baki. Ya ayyana a ran shi akan wannan karan zai cika mata burinta ya aura mata Adil. Daɗin Zina ya ma mahaifan Afras bayani, yayi na'am da abin, ya ce dama ya kamata ta yi aure. A lokacin da daɗin Afras ya faɗa ma mom ɗin Afras yadda suka yi da mahaifin Zina, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, dan ta faɗa ma daɗi irin hidiman da Adil yake ma twins, shi ma ya ji daɗin hakan. Dadi ya ce ya san baban yaron sosai, ɗan gidan mutunci ne. Dadin Zina ya kira magabatan Adil ya faɗa musu akan su turo a yi komai, sun yi godiya sosai. Cikin kwana 3 suka kawo komai da komai da ake buƙata. Duk wannan abin da ake yi, Zina bata san wainar da ake toyawa ba. Adil ya sa an ci gaba da gina mai gidan shi wanda ya da ya tsaya ya tafi China, yanzu an ci gaba da gina gidan, a cikin yake son saka matan shi, dan ya ce wanda suke ciki yayi ƙarami. Ummi ta kira mom ta ce Zina ta san da batun auren kuwa? Mom ta ce a'a bata sani ba. Ummi ta ce mom ta faɗa mata, ta ce shikenan. Hakan ko aka yi. Zina tana zaune a ɗaki tana karanta wani littafi. Mom ta shigo ta ce Zina ina son magana da ke. Ta ce to mom. Ta ce Zina an sa bikin kike da Adil nan da wata 2. Ta ce what mom, aure? Mom ta ce eh. Ta ce what? Ta ce mom kar ku min haka, babu aure a tsari na. Ta saki kuka. Mom tana ta rarrashi ta ce ki haƙuri Zina, ba zai yi mu barki haka ba, dole ki yi aure. Zina ta ce no mom, ba zan iya auren kowa ba mom, ba na son yin aure mom. Jin haka ta ba mom ɗin tausayi, ta san duk macen da mijinta ya rasu yawanci ana samun irin wannan matsalan kafin su sake aure. Ta ce ki yi shiru Zina, in ba kya so babu mai miki dole. Jin haka yasa ta yi shiru. Mom ta kira Ummi washe gari ta faɗa mata Zina ba ta son auren. Ummi ta ce za ta zo ta same ta su yi magana ko a waya ko awa ɗaya ba su yi ba. Ummi ta zo ta sami Zina ɗin ta ce me dalilinta na ƙin auren? Ta ce Ummi kawai ba na so in yi aure ne. Jin haka Ummi ta ce to bari ki ji, ko kina so ko ba kya so sai kin yi wannan auren. So kike mu ajiye kiki ta zama a gida babu aure? To gwara ma ki canza tunani. Babu abin da take sai kuka har Ummi ta gama ta fita. Mom tana ta bata baki har ta yi shiru. Ta dai yanke wannan karam ba za ta bari a mata dole ba, domin yanzu ta ci da shi a tsarinta. To masu sauraron mu kuma sai mu ce ana za mu dakata, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.